من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو biyu ga watan Rajab shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan ɗaya shekara ta 2024 miladiya. Isha nam muna darasi na 149 cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasar Zadul Ma'ad. Idan yan uwa za su iya tuna, muna bayani akan fa'idoji da za mu ɗauka a cikin ƙissatul Hudaybiyya, ƙissatul al-Hudaybiyya, abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na sulhu tsakaninsa da kafiran Makka da mushrikan Makka a shekarar da ya zo zai yi umra, suka hana shi umra. Hadisi ne mai tsawo, kisa ce mai tsawo. Ibn Qayyim bai kawo ta a cikakkiya a nan ba. A wannan iktisarin Muhammad bin Abdul Wahhab bai kawo kisar gaba ɗaya ba, amma dai yana ta ɗauko darussan da za a amfana a cikin sulhul Hudaybiyya. Yace wa minha, a shafi na 222 masu bugu irin nawa, annal amira yanbaghi lahu an yab'asa al-uyuna amamahu nahwa al-adu. Duk wani shugaba na mutane ya halatta ya tanadi 'yan leƙen asiri, ya rinka tura su suna ɗauko masa labari a gabansa in zai yi tafiya ko kuma a cikin mulkinsa, wanda za su je gurin abokanan gabansa ko abokanan hamayya ko 'yan ƙiyayya, ya rinka samun bayanai dangane da haƙiƙanin abubuwa yadda suke gudana. Duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, ba laifi don ya samu 'yan leƙen asiri da za su rinka ba shi labarin me ke faruwa na maƙiya, abinda suke shirya masa don ya kare kansa daga sharrin abokanan gaba, saboda rayuwa ba ta yiwuwa kuma dole sai ka gamu da abokanan gaban da ba sa son ka za su cutar da kai. Idan wani ya ɗauki 'yan leƙen asiri suna kawo masa labari da zai kare shi daga cikin gudanarwarsa da tsarinsa, wannan mutumin bai yi laifi ba kuma bai saba shari'a ba. Wa minha anna al-isti'anata bil mushrik al-ma'muni fil jihad ja'izatun lil hajati, li'anna Uyaynata al-Khuza'i kafir. Ya halatta a nemi taimako da kafiri mushriki, amma wanda aka aminta da shi bai zai yaudari musulmi ba. Idan wata larura ta taso maka, kaga lalle sai ka nemi taimakon arni, sai ka nemi taimakon mushriki, ya halatta idan ka aminta da shi ba zai ci amana ka ba, duk da kafiri yana cin amana, ba zai yaudare ka ba, ba zai ha'ince ka ba. Idan ka nemi taimako da shi ya agaza maka akan biyan buƙatar ka zuwa wani lokaci, ba laifi ba ne. Shi yasa lokacin da ake yaƙin Saddam da Kuwait, da aka nemi a shigar da ƙasar Saudiya a kai mata hari, ta nemi taimakon wasu ƙasashe na kafirai don su taimaka mata. Aka yi ta magana a duniya, aka yi ta surutu, aka yi ta faɗin maganganu. To a ƙa'ida ta shari'a, kai musulmi, idan ka ga wani zai cuce ka, ka je ka nemo taimakon wanda yake kafiri ne ka biya shi, ba zai ha'ince ka bai kare ka, ba laifi ba ne. Shi sa ya ce alkafir ko almushrik alma'amun. Ka duba ma fil jihad ma, a Cikin jihadi ma ya nuna maka hanya, ya nuna maka ina ake bi, ina ba a bi, ka nemi tallafinsa. Kamar yadda aka nemi taimakon al'uyainatul Khuza'i, kafiri ne, amma annabi ya nemi taimakon shi. Wa minha istihbabu mashurati al-imami ra'iyatahu wa jayshahu istikhrajan liwajhi ar-ra'i واستطابة لنفوسهم وامتثالا لأمر الله. Shi ma yana nuna an so shugaba na al'umma ya rinƙa yin shawara da ra'iyarsa, mabiya. Wannan dai mabiyan dai da suke jefa ƙuri'a, wannan dai mabiyan dai da su ake neman taimako, wannan mabiyan dai da ake cewa su ne za a yi wa aiki. To idan za a yi abu a rinƙa neman shawararsu, da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaron gwamnati, in za a gudanar da wani abu to a rinƙa neman shawararsu, saboda a fitar da wani ra'ayi mai kyau da ba za a zo ala Allah wadare da shi ko kuma a ce a sha da abin da aka yi ba. Duk shugaba mai tunani na ƙwarai ya kamata ya rinka neman shawarar mabiyansa. Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ka nemi shawarar su a cikin al'amuranka. Mai gida ma ya nemi shawarar matarsa. Na'am, mai gida ma ya nemi shawarar 'ya'yan shi, ya nemi shawarar abokanansa. A ce mutum kana tare da iyalinka a kwana a tashi sai dai su ga kana yin wani abu ba za ka gaya musu ba, ba daidai ba ne. Amma ai tana da hankalin da za ka aure ta ka ajiye ta a gida ko? Amma ba ta da hankalin da za ka nemi shawararta. Yanzu 'ya'yanka sun girma sun mallaki hankalin kansu, har yanzu ba su da mutuncin da in za ka yi wani abu ka nemi shawararsu. Manyan 'ya'yanka sai dai su ji ana cewa baban mu yayi kaza yayi kaza. Za ka sabbaba wa kanka ƙiyayya a gidanka, a maka zanga-zanga da juyin mulki a gidanka baka bar gaba. ‘Ya'yanka su haɗe maka baki, matanka su haɗe maka baki. Wani ya ce wallahi malam ba na jin daɗin gidana. Me ya faru? Ya ce wallahi ‘ya'yana da matana duk sun haɗe min baki, in na yi haka su sun yi haka. Ka dawo ka nemi sulhunsu. Ƙwarai kuwa, ka dawo ka nemi sulhunsu. Wataƙila wani kuskure ne kai. Na'am, kai ne baba kam tabbas, baba a kawo masara, baba a kawo cefane. Amma an ka ba da umarni ka ce ai wani abu, sai ga abun baya yiwuwa, ƙulle-ƙulle ake maka. Wallahi sai ka jana cewa ku bar shi ba sai je yi ba, ba dai a nan gidan ba ne, to sai a yi mu gani. Misali yarka ce kake so zaka aurar da ita, wani candidate ɗinka ya zo shi kake so ya aure ta, za a iya haɗewa gidan duk yaran gidan su ce su kuma ba sa son shi. A je a samu yarinya su wannan ɗin za ki aura, ki je ki aure shi ki ci uban wulaƙanci. Tun yarinyar tana son sa wallahi sai an sa mata ra'ayi ba ta so. Ƴaƴan gida suna iya canjawa yarinya budurwa wanda ta ce tana so ko wanda ubanta yake so yana ce yana so. Uwa fa, uwa uba wannan sai ta ɗebe wata biyu ma bata kula ta ba. Ki daina mun magana, ki daina kula ni, tunda za ki je ki auri wanda ba na so. Dole ta dawo ta fanɗare maka kai uban. Ta kai ga yanzu za a zo a yi aure a gidanka, wallahi tallahi malam yarka ce za ta je ta kawo maka wanda baka so, kuma wallahi dole sai ta aure shi. Ka san dole ko? Wallahi dole sai ta aure shi, kuma kai zaka sai gado da katifa da kayan kicin da komai, kuma ka haɗa kuɗi ka bayar, kuma wallahi baka so. Wani ya ce wallahi ba na son mijin nan naki, kuma wallahi shi ya aure ta. Ya gama cin gwamnatin gidan, ya sai yaran gidan, ya sai matar gidan, saura kai Alhaji fanko. Dole sai kun gane siyasar rayuwa. In ba ka ba a gidanka za ka zo a fi ƙarfinka, ballantana a mulkinka. Shi yasa duk wani mai mulkin da yake mulki da ka baya shawara zai sha mamaki. Za su yi ta kifar da kai a gabanka, yallaɓai yallaɓai, an gama an gama, sai ka tafi kuma aje a yi abin da baki ka ce ba. Amma ka ja na kusa da kai a matsayinka na mai mulki, Ka nemi shawararsu, ba gajiyawa ba ne. Za su ji daɗi suna ƙauna ka ce a'a wallahi lokacin da wani zai abu kaza sai da ya nemi shawarar. Haka ake mulki. Kaji ce istihbab mashuratal imami ra'iyatahu wa jayshahu. Soja ba wai umarni kawai ake bashi ba, a ana neman shawararsu. Ba su suke tsare ƙasan ba da tsarewar Allah, ba su suka san criminal ɗin ba, ba su suka san yadda ƙasa take ba, ba su suke mu'amala da talakawa suke shiga cikin mutane ba. Yanzu ɗan sanda ba shi ke cikin tsakiyar mutane a police station ba, ɗan sanda duk wani takadari ba su suke mu'amala da shi ba. To ya za a zo ana kafa doka a ce ayi kaza ayi kaza, ba a neman hukumar 'yan sanda a nemi shawararsu, sai dai kawai su ji an yi doka. Shi yasa ƙasar take a wargaje a baje. Sau da yawa akan ce za a yi wani abu sai a ce to ba sai a yi mu gani ba. Za a tura a je a yi operation din, sai su karɓi kuɗin man kawai su je su yi operation a cikin cikinsu kawai, a wani abun da za su yi. Shi yasa malam shari'ar Allah tana da daɗi. Wa minha jawazu sabi darari al-mushrikina al-munfaridina an rijali qabla al-qital. Ya halatta a ci yau ribatattun yaƙi. Zarari su ne ribatattun yaƙi wanda suke kaɗaice ba maza a tattare da su kafin a yi yaƙi. Wannan ya halatta in an ji yaƙi yayi. Wa minha raddul kalam al-batil walau nusiba ila ghairi mukallafin, fa innahum lamma qalu khala'at al-aswa al-qaswa'u radda alaihim wa qala ma khala'at wa ma dhaka laha bi khuluqin. Ya halatta idan an yi magana ta kuskure a mai da martani, shine raddu al-kalami al-batil walau nusiba ila ghairi mukallaf. Ko da ko zancen nan an danganta shi zuwa gaba wanda yake mukallafi ba, wanda babu shari'a a kan shi, ko dabba ce aka faɗi wata magana mara kyau a kanta, ya halatta ka mai da martani ka gyara. Kamar wani ya zo ya ce wallahi karnukan unguwan nan suna cizo, ka ce a gaskiya ba sa cizo, ka musu sharri ba sa cizo. A wallahi kaza kaza dabbobin wani suna kaza, kaga dai dabbobi ne ba su da hankali. To in ka mai da martani, in wani ya faɗi wani abu ba daidai ba, ka mai da martani kai masa gyara akan abin da ya faɗa, ba laifi kai ba. Akwai taguwar manzon Allah ana ce da ita alƙaswa. Sai aka ce wai ai ta gaji, da aka ga ta tsuguna ta gaji, ta tsorata, ta gagara tafiya. Kaga wannan an jefa rauni ne gare ta. Manzon Allah ya ce la, ba haka ba ne, ma khala'at wa ma dhaka laha bi khuluq. Bata gaji ba, shine ma khala'at, bata ma ta'ibat, ma a'yat, bata gaji ba, bata gaza ba, kuma ba halinta ba ne yin haka. Wa minha istihbabul halifi ala al-khabar ad-dini alladhi yuradu ta'kiduhu. Ya halatta ayi rantsuwa akan labari na addini, labari na addini wanda ake so a karfafe shi, wanda shari'a ko wani hukunci dan mutum ya rantse ce wallahi kaza, na rantse muku da Allah kaza, wannan ba laifi ba ne. Wa qad hufiza anhu sallallahu alaihi wasallam alhalifu fi akthar min 80 mawdi'an. An haddato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin rantsuwa a wuri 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 yafi 80. Annabi yana rantsuwa wuri yafi 80, manzon Allah yana yin rantsuwa. To kaga wannan yana nuna idan akwai buƙata a iya rantsewa kenan inda buƙata, sai dai ba a so a yawaita yin rantsuwa ba a bigiranta ba, ba inda ta dace ba. Wa amarahu Allah ta'ala bil halifi ala sidqi ma akhbara bihi fi thalathati mawadi. Allah ya umarci manzon Allah ya rantsuwa akan gaskata abin da izo da shi a wuri guda uku da a wasafa. Allah ya ce rantsi cikin suratu Yunus, cikin suratu Saba, cikin suratu Taghabun. Kenan wannan ya halatta idan kana so ka ba da labari wa mutane, ka karfafi labarin ka ce wallahi jama'a ina gaya muku kaza, wannan ba laifi ba ne. Ina muku rantsuwa da Allah ƴan uwana, wannan duka ba laifi ba ne. Karfafa zance ne, nuna cewa wannan zancen wato yana da ƙarfi, yana da fawa, wannan ba laifi ba ne idan an yi haka. Wa minha anna al-mushrikeena wa ahli al-fujur idza talabu amran Yu'azzimuna bihi hurmatan min hurumatillah ujibu ilaihi. Ya halatta idan mushrikai ko kafirai ko masu fajirci suka nemi wani al'amari wanda da aka ga al'amarin zai yi masu girmama shari'a a ciki, ko su girmama wata doka ko alfarma daga cikin alfarmomin Ubangiji, ko ma meye kawai, in dai suka ce suna so a ba su dama su yi wani abu, sai aka ga abin nan da za su yi ma mu a wajen mu musulmi ma girmama addini ne, girmama shari'a ne, to a amsa a ba su dama su je su yi. Ina fata ana fahimta. Yanzu misali, kafirai ko mushrikai su nemi ku ba su aran farfajiyar masallacin ku, za su zo su raba wa mabukata sadaka. Me a ciki? Babu laifi. Ai Allah ya ce ai sadaka, kuma yin sadaka taimako ne. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bis sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Ko suka ce a ba su wuri, za su kira mutane, za a raba musu magani kyauta, amma fa ba musulmi ba ne. Kar wani dan zafin kai ya zo ce filin masallacin za a ba su, ya za a zo a ba arna da abin nan abin nan. Ko kuna da filin makaranta na wasan yara, sai wasu kafirai suka ce za su zo su yi amfani da shi, za su taimaka wa masu ciwon ido, za a yi musu aikin ido, da musulmi da wanda ba musulmi ba, ba laifi. Wannan shine fikihu a addini, saboda ai kaga babu wani cutar da Allah a ciki, ba wani cutar shari'a a ciki. Wa in muni'u ghayrahu, ko da ku an hana su a ba su wani abu ba shi ba, to wannan kam tunda babu wani abu na cutar da addini kuma akwai girmama Allah a ciki, to za a iya ba su. Fayu'anuna ala ta'zimi ma fihi hurumati Allah ta'ala la ala kufrihim wa baghihim. Ibn al-Qayyim ya ce a taimaki mushrikai kafirai akan ainihin wato wato duk abin da zai girma alfarmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zai girmama hurma min hurumatin lahi tabaraka wa ta'ala, wannan ba laifi ba ne ba, ba wai a taimake su akan kafircin su ko zaluncin su ba. Kenan shi hatta kafiri ana iya taimakon sa akan wani abu da zai taimaki mutane, ko wataƙila ma in an juya abun ma zai taimaki musulmi. Wa yumna'una ma siwa zalika, abin da ba wannan ba hana su. Faman iltamasa almu'awanata ala mahbubin lillahi ta'ala ujiba ila zalika ka'inan man kana. Duk wanda ya nemi taimako akan yin wani abu da Allah yake so, mahbubillah, abin da Allah yake so, to ai sai a amsa masa kowaye shi kuwa. Malam yatarattab ala zalika almahbubi mabghudun lillahi azam minhu. Matukar dai aikata wannan abin da zai aikata da Allah yake so din, ai kafiri ma yana iya aikata wani abin da Allah yake so ko? To matuƙar a wajen yin aikata abin da Allah yake so ɗin nan da shi kafirin zai, babu wata tsiya da aka shuka ta faɗa da Allah ko ta yaƙar Allah a ciki wanda ya fi wannan ɗin, kar ku yadda. Ina fata ana fahimta. Yanzu sau da yawa kafirai ai sukan kawo wani abu da sunan taimako, ko ba ka ba ne ba? A zahiri za su ce da sunan taimako ne. To mu musulmi an ce mu karɓa, amma matuƙar a cikin taimakon nan akwai wani abu da zai cutar da addini sai a mayar musu. Yanzu irin kes ɗin agile da ake ta magana a kai shi, abinda suka kawo wai na taimakon 'yan mata, taimakon mata, za su yi karatu, za a yi kaza, za a yi kaza. In ka ga jakar abin da ke cikin kunshin, a zahiri sun faɗa wa duniya cewa taimako ne, a ba su ilimi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To ashe a ciki kuma akwai yaƙar addinin musulunci a ciki, wanda muna kira ga duk musulmin da suke daga su aka ɗauko kwangilar agile ɗin nan. Za mu yi lakcoci da bayanai akan ɓarnar da ke cikin wannan ajanda ɗin akan lokacinta insha Allah. Amma yanzu muna musu nasiha, muna kafa musu hujja su mai da hankali su musulmin ‘yan uwanmu da su suka karɓo wannan abun, da su ake yaɗa wannan manufa, kuma sai aka zaɓi wasu jihohi na arewa masu ƙarfin musulunci da addini, sai aka ce a ciki za a yi. A zo a ba wa mace ‘yanci ta yaƙi mijinta, a zo a raba ta da addininta, A zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Yanzu cikin wani document ɗinsu da suke bayani akan mata su yi karatu, ilimi su yi karatu, cewa daga cikin ma'anar cewa su yi karatun suka ce, da turanci suka faɗa, cewa idan kuka sa matanku suka je suka yi karatu, wannan zai taimaka ya hana su yin aure da wuri. Kaji kuma kaga wani abu ne mai kyau su yi karatu, to amma su a sa yara 'yan mata su yi karatu don kada su yi aure da wuri. To amma ba su kawo kuma tsarin da zai sa matan suka su yi zina ba. Me yasa ba su kawo ba? To duk lokacin da kafirai da turawa suka ɗauko wani ƙunshi, suka kawo wata jaka da sunan taimako, ha? To ya kamata a bincika, kar mu karɓi komai sai mu tace. Kuma a nan sarakunanmu ya kamata su yi ta aiki. Duk ajandar da aka kawo za a kawo a raba mutane, ko maza ko mata, ko da sunan sana'a, ko da sunan magance zaman banza, ko da kaza. Ya kamata sarakunanmu, Allah ya musu rahama ya girmama su, su kirawo malamai a ce a zo a yi bayani da sharhin wannan manufar a gaban malamai, malamai su ji su yi indozin cewa wannan abin ya inganta, mutane ku amfana. Amma ba za a gaya wa malamai ba, sai dai kawai a je a kafafen yatsa labarai ana tallata shi. Mu kuma dole mu yaƙe shi ne ya yaƙi addininmu. Allah ya saka Sheikh Muhammad bin Usman, Allah ya masa albarka, Allah ya saka, yana da ƙoƙari, yana ta magana akan wannan abun, sharhi da yake akan wannan harkar agile din ya isa. To ya kamata a guji wannan tsarin, akwai fitintinu da yawa a ciki. Daga baya za mu zo mu waye gari a hana mu tasalludi akan 'ya'yanmu mata, ko yarinya ta ce ba za ta yi aure ba ma baka isa ka hana ta ba, ai ta samu yanci, baka isa ka hana ta ba tunda ita ta ce za ta rayu ba aure, lokacin da za ta yi zina kuma ai baka sani ba. Amma an ka liƙa ta da mijinta ai ka huta, sai ya je shi can ya je ci gaba da kula da ita, kuma kai ka sauke nauyi da sauransu. To ku gane cewa musulunci ba wai yana ƙin karɓan wani abun da kafiri ya kawo ba, shi yasa Ibn al-Qayyim ya kawo wani abu. Idan kafiri ya kawo wani abu, to a karɓa sai a duba a gani menene amfaninsa ga al'umma, in ba cutarwa a yi, idan da cutarwa kuma a dakatar da shi. Kuma wajibi ne ga gwamnatocinmu, ga 'yan siyasanmu da muke jefa musu ƙuri'u, ku sani muna da haƙƙi a kanku, da sanatocinmu da 'yan majalisunmu. Duk wani tsari da aka kawo mana shi nan arewa ya ci karo da al'adarmu da addininmu, ya kamata ku yi wance kali da shi, ya kamata ku zubar da shi, ya kamata ku watsar da shi. Yanzu ka babban misali malam, wani zama na kaskanci da muke a Najeriya mu musulmi, ku duba yawan mu, ku duba manyan da muke da shi, da sarakuna da manyan 'yan siyasa da manyan manyan attajirai masu kuɗi da manyan manyan jami'an gwamnati da shugabanni da gwamnoni da waye da musulunci. Amma har yanzu a arewa gwamnati bata iya mana tsarin da za ta rinka ba mu bashi ba ruwa ba. Ana kawo maƙudan kuɗi daga ƙasashen Turai, gwamnati tana ba da kuɗaɗe masu nauyin bala'i da sunan taimakon ɗan ƙasa ya yi noma, taimakon ɗan ƙasa ya yi kasuwanci, taimakon ɗan ƙasa ya asasa ilimi, taimakon ɗan ƙasa ya yi kaza. Suna nan wasu abubuwan a rufe suke, ba ma iya ganewa. Amma ka san matsalar riban bala'i ne a ciki. Daka da yawa da yawa da yawa mu ba ma iya amfanuwa saboda akwai riba a ciki. Duk musulmi yana zuwa harka da an ce mai akwai interest da riba a ciki sai ce na haƙura. To da shi ne ƙarnan ƙasar nan suke ɗiba suke amfanuwa da shi. Kaga an waye gari amfanin da gwamnati take bayarwa wasu jama'a ne takaitattu a ƙasar suke amfanuwa da shi. Kaga babu demokradiyyar da ake faɗa, babu adalcin demokradiyya da ake faɗa. Tunda su arna sun yadda za su karɓa da ruwa, a ba su da ruwa, mu kuma ba za mu karɓa da ruwa ba, a bawa wasu bankuna na musulunci, ai suna ba da rance, akwai tsarin da suke ba da rance, a ba su mu karɓa ta yadda za a yi amfani da kuɗin, gwamnati ta amfana, mu ma mu amfana, ba ta hanyar ruwa ba. Yanzu in kana son naira biliyan kaza za ka iya applying in kana da kamfani, in kana da tsari, in ka bi protocol ɗin a gwamnatance ka samu. Amma masifa shine kuɗin ruwa ne a ciki.
Da ka sai ka haƙura, sai wancan arnan ɗan kudu ya je ya karɓa. Suna karɓa suna yi ta yin kamfanoni malam. Suna karɓa suna kamfanonin transport na motoci. Suna karɓa suna yin kamfanoni na kaza, kamfanoni na kaza. Mu ko ba wanda zai riba mu. In ka ga dama za ka iya waye gari ka ce majority mafi rinjayen taimakon da gwamnati take bayarwa, billahi azimu musulminmu na nan arewa galiban ba su amfanuwa da shi. Akwai wani masanin wannan harkar ya gaya mu, ya ce akwai shekarar da wasu maƙudan kuɗi da aka turo su a Kano, a jihar Kano, biliyoyin kuɗi ne. Yace daga ƙarshe dai kuɗaɗen mai da su aka yi. To ai mutanen Kano ba za su karɓi riba ba, kaɗan ne a ciki wanda za su karɓi riba. Biliyoyin kuɗi masu nauyi, dole mai da federal government aka yi kuɗin. Turawa ne suke kawo kuɗin su ba wa gwamnati, ita kuma gwamnati za ta ba ce sai an ba da kuɗin ruwa. Wai gwamnati wai za ta baka kuɗi a za ka sai mashin, ana sai da mashin nan 200,000, wasu a ce sai ka biya 400. To me amfaninta? Ba taimako a ciki. Shi ba shi yana bayarwa ne don taimako. Ka karɓi kuɗi za ka yi noma, a baka naira miliyan 100, sai a ce sai ka kawo naira miliyan 120 ko naira miliyan 110 misali. Kaga ba a taimaka maka ba, ruwa ne. A'a, karɓi miliyan 100, ka idan ka yi noma ka girbe, ka ba da miliyan 50 bana, da ɗayin noma baɗi in ka yi noma ka girbe ka daɗa ba mu miliyan 50 ɗinmu, shi kenan ba wata damuwa, an taimaki ɗan ƙasa. Amma su ma sun rikice gaba ɗaya, kuɗin ruwa suke bayarwa. To a nan muke kira ga 'yan siyasanmu da sanatocinmu, ya kamata ku kawo motion a majalisa, ya kamata ku yi wani rubutu cewa wai mu din me yasa a Najeriya a arewa mu ake haramta mana kuɗaɗen nan da ake bayarwa na raya ƙasa, na kamfanoni, na kasuwanci, na taimakon matasa, na taimakon talakawa, na kaza kaza, ba ma iya amfanuwa da saboda akwai riba. Mu ko inda riba ba za mu karɓa ba. Ku yi mana wata doka mana da za ta ba mu dama mu rinka karɓar wannan kuɗi ba riba. Amma kaga wani 'yan ɓangare ne yanzu kamar shiga soja da 'yan sanda, a ƙa'ida ana ɗaukan mata, amma munan duk kasan arewa gaba ɗaya ba wani soja ko wani ɗan sanda, sai ka ga soja 1000 baka ga sojiya ƙwaya ɗaya ba, amma su suna shiga. To ai ya kamata mu matan da 'yan ƙasa ne a ɗauki matan mu soja, a yi protecting interest na religion ɗinsu. Ku zo ku yi aikin soja, wallahi mace za ta yi soja, mace za ta yi immigration, mace za ta yi custom, mace za ta yi 'yan sanda, ɗan 'yan sanda, mace za ta yi kaza. Amma gwamnatin wannan shine fa aikin sanatoci da 'yan majalisar nan da muke zaba. Amma talakawa yawanci ba mu san ma me amfanin su ba. Kamata yi mu zaɓe su mu ce ku je ku mana doka akan wannan. Za mu tura 'ya'yanmu su yi soja, amma za su yi duk training za su yi, a nema musu sojoji mata su yi musu training. Duk kayan da za su sa ya zama sun lulluɓe jikinsu, in gudu ne su yi, in ɗaga ƙarfe ne su yi, in tsalle-tsalle ne su yi, duk abin da za a je a yi kam ɗinsu su mata kaɗai, kar a kan wani namiji. Da Allah ba za su yi ba? Za su yi. A ba su dama idan sun zo za su yi aikin sojan su da hijabinsu, wata za su sa niƙabi ta saka. Me illa dan mace soja ta sa hijabi? Me illa a ciki? Me illa dan mace soja ta saka gilas ɗinta ta sa niƙabi? Me illa a ciki? To amma ba mu da rabo a kai. Yanzu duk kasanmu gaba ɗaya na arewa na sojan mata su suke kwashewa, su tura 'ya'yansu maza, su tura matan. Saboda mu musulmi da zai yadda zai tura 'yarsa wai ta tafi soja ba, ko ta tafi ɗan 'yan sanda ba. Kaɗan suna zuwa immigration, kaɗan suna zuwa custom, kaɗan suna zuwa DSS da sauransu. A yi mana doka wanda za ta taimaka mana mu shiga duk mu tura 'ya'yanmu su je su yi. Mu ma 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi. To amma shin shugabannin da muke turawa muke zaɓen su akan su yi mana dokar, shin sun ma san wannan abubuwan? Mu kanmu mu talakawan da muke zuwa muke jefa ƙuri'a, muke yawo a titi, muna riƙe makami, muna yawo a titi, muna bin 'yan siyasa, shin mun ma san hakkinmu da za mu ce su nema mana? Babu. To irin waɗannan abubuwan kuttu da ɓacin rai da abun da za ka fashe da kuka, in muka yi ta lissafa maka shi a nan, wallahi ce muka yi asubahi. Kawai abin da mutanen suka ɗauka, kowa ya zo a jefa masa ƙuri'a ya ci, aikin constituency, aikin kaza, aikin an yi kwalbati, aikin kwalbati ne za ka ta mana. Ga inda ake turanci can a zo a fitar da doka. Ɗazun nan muna wani babban taro, A wata mata ta tashi, lauya ce babba, ta ce alhamdulillahi, da mun shiga cikin kaskanci, muna komawa baya, amma yanzu mun gane cewa mu ma lauyoyi mata musulmi muna da yanci. Ta ce wani taro ne aka je ko a kotu, sai ta saka irin gawun ɗin nan doguwa, ta saka ɗan hijabinta ta ɗora, sai ta ɗora hularta a kai. Kawai sai aka fara challenge ɗinta, ya za ki sa dogon kaya? Dala ji ƙauyanci, ji ƙauyanci da rashin wayewa. Me a ciki dan wata mace lauya ta sa doguwar coat har ƙasa? Me kuma dan ta saka hijabi ta lulluɓe kanta sai hana ta yin lauyancin? Tsabar kyamar addini da fada da musulunci ne. Ta ce haka ne, na yi musu turanci, na ce ku je ku duba section kaza, section kaza, abin da ya ce akan suturar mu mata lauyoyi, abu kaza ma gown, long gown din ma ya fara ambata, ba wannan gutsurarrun coat coat da ake sawa ba. Ta ce baran sa ba. Na ji daɗin matan nan, ta burge. To irin wannan mata 'yan boko irin su muke so, wanda suka san 'yancin kansu. Yanzu lauyoyi, ka duba turancin lauyoyi, turanci a kotu, a wahal da alƙali, a wahal da kaza. Amma lauyan musulmi, ku haɗu ku nema mana 'yanci, ku nema wa matanmu 'yanci. Wai wata taro fa kawai ta je na lauyoyi ko me, ta ɗauki hula ne ko ta sa ɗan hijabi ko ɗan kwali ne ta rufe, kaka ga yadda aka yi ta surutu a ƙasar nan, arnan ƙasar nan, saboda sun rena mana wayo, sun rena. Kullum tsirara za mu fita kullum. Yanzu 'yan majalisa ba za ku iya mana doka 'yar sanda mace a ta sa dogon kaya ba ta riƙe abin ɗinta bindigar ta ba? Me a ciki, me zai ragu? Yanzu ba za ku iya mana doka akan wannan ba? Ga abubuwa nan na taimakon al'umma ku, me a ciki? In wani arne ya tashi ya magana a majalisar ku, dai ku ce da shi ku musulmi ne, kuna da addini, kuma ku 'yan Najeriya ne, kuma ba a isa hana ku rayu a Najeriya ba. Idan akwai wata doka da ta hana ku ku yi participating a cikin al'amuran gwamnati, a gaya muku. To haka ake ta tafiya malam a barkatai. Su kan su ake favoring kullum. Shi har ne ba ruwansa daman, ya an yi favoring ɗinsa, ya dace daman da addininsa. Amma mu musulmi ina? Ko a zo ana taro, majoricin mutanen da suke ma'aikatar taron musulmi ne, amma wai ba a isa a tsaya a ce wai a je a yi sallah ba. Taro fa mitin, wallahi haka za a yi ta yi malam, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2, sai dai ga wannan ya sulale ya fita, wannan ya sulale ya fita. Shugaba a makaranta, shugaba a ma'aikata, yana musulmi, ba zai iya kafa doka ya ce jama'a za mu yi mitin ɗin nan ƙarfe 1:30, in 1:30 ta yi za mu fita, za mu je mu yi sallah, mu ci abinci, za mu dawo ƙarfe 2. Ba sa iya yi fa, wallahi ba sa iya yi, sai kaɗan a cikinsu. Kuma a arewa ba a kudu ba fa. Kaga wani shugaban kamfani ne, wani shugaba ne a makaranta ko jami'a ko wata kwaleji, wani shugaba ne a wuri kaza. Wallahi haka za a zo ana mitin malam a kai ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3. Wallahi mutanen nan suna zaune ba za su yi sallah ba, kuma ba za su yi aje a yi sallah ba. Kuma gaba ɗaya idan ka duba arnan cikin gurin gaba ɗaya ba su mutum uku ba, su ake jin tsoro kar a buɗe baki a ce a yi sallah. Su uku, ku wajen 100 kuna jin tsoron su. Which kind of wannan abu ne wannan dan Allah a garinmu, a ƙasarmu? Yana fa gaya muku wannan a Kano ake wannan, a Kano. In na ga dama sai in faɗi ma'aikatar, wallahi suna nan da yawa. Ba mu da kishi. Dan me dan na zama shugaba baran ce ai sallah ba? Me dan na ce ai sallah? Amma ai kuna zuwa kuna musu happy Christmas ko? Shi kuma addinin ku ne? Ai ana ba da hutun Kirsimeti ko? Ai ba aiki ranar Lahadi ko? Amma kuma ana aiki ran Juma'a. To wallahi wani gurin in suka rena hankalin mutane sai su sa wa yara jarrabawa ranar Juma'a. Juma'a a ce ƙarfe 11 za a shiga, zuwa ƙarfe 2 za a fita, ko ƙarfe 3 ma. Kuma abin mamaki in kai wasa ka duba examination officer din musulmi ne. In an yi magana, oh, mu ba addini muke a nan ba, mu ba, ka zama banza, ba ka da amfani. Banza ne kai, in dai zaka zo ka rubuta timetable ba kai respecting lokacin sallar mutane ba, ka zama wawa, ba za ka yi albarka ba. Kudin albashinka na banza za ka kare, ka yi ritaya, talauci ya kashe ka da bakin ciki wallahi. Ina magana ne fa mu a nan arewa, ba a kudu ba. Ba ma iya yi. Kun ga irin waɗannan misalai in ne ta buga muku su, Allah sai mu kai asubahi, suna nan da yawa.
To ka rubuta ka ajiye. Wannan shine dalilin ci bayanmu da kaskancinmu. Wani soja ya kira ni ya ce, akram kallawo, muna jin karatuka, muna bin abuwa. Ya ce amma ni gaskiya ogana ba musulmi ba ne. Ya ce wallahi malam, sai ya sita ranar Juma'a kawai sai ce za mu tafi function daidai lokaci. Ya ce wallahi haka zai zauna a ofis ya ta rubuce rubucensa. Ranar Juma'a ƙarfe 12 ana tafiya masallaci, sai ce da ko bindiga ka zo za ka escort. Ya ce malam, gaskiya ya mun ɗaya, ya mun biyu. Ya ce zan bi ina raka arne ana tafiya sallar Juma'a, wai ina aikin gwamnati, wai kuma mu sojoji ne, wai ba za ka yi magana ba. Na ce kai da Allah rabu da shi, ka gaya mai, ka ce oga, I am a Muslim, I respect my religion, so you should not call me on duty during my Jumat prayers. I will go and pray first. Gaya masa, in ya ga dama ya rataye ka a gurin. Me ƙarshen abin da zai maka? Ya ce ya sallame ka a wurin, ya canja maka aiki, ka je ka samu wani wuri. Na ce billahi azimu, in ka je kai ta bin sa kana raka arne ranar sallar Juma'a, in ka je wallahi dukan da zaka sha a wajen mala'iku a kiyama ba zan iya maka bayanin sa ba wallahi. To larura ne wallahi sai ya bar aikin. Amin. Idan ya takura ya ce dole sai an yi, ka ce to ko dai ka bani pass in rinka tafiya sallah, ko ka canja mun uga ka kai ni wani guri zan yi aiki da wani ba kai ba. In ko ba haka ba, kore ni. Mu ga in ya isa ya rubuta maka takarda cewa ya kore ka daga aikin soja dan ka ce ba za ka raka shi a abin nan ba. Yanzu dan girman Allah, ku yan majalisa da sanatoci, yanzu ba za ku mana doka akan wannan ba? In da karo muku wani misalan. Wannan ƙananan sojoji, ƙananan waye-waye, su za su gaya muku. Ko a tura musulmi soja kurtu, sai a tura shi gadi gidan ogansa arne, a ɗauke shi a kai shi gadi. Yana gani ana tafiya sallar Juma'a a unguwa, Bilal Adamu bai zai tafi, sai a ce yana gadin gidan oga. In ka tafi aka samu matsala fa. Da haka haka yana gadin wani arne da 'ya'yansa za a yi sallar Juma'a. Na rantse muku da Allah ba larura ba ne wannan. Ko ku yi magana ku kwaci 'yancin ku, ku 'yan ƙasa ne, ko ku yi shiru ku mutu kuna cikin fushin Allah, ko kuma ku bar aikin. Allah zai canja muku. Annabi ya ce man taraka shay'an lillah, duk wanda ya bar wani abu dan Allah, awwadahu Allah mimma huwa khairun minhu, sai Allah ya canja masa abin da ya fi shi alheri. Waɗannan misalai ne nake gaya muku na rauni da al'ummar musulmi suke da shi a cikin gwamnatoci. Ba sa iya magana, manyan ba sa iya kiyayewa, sai a zo a tafka rashin mutunci wa musulmi a wata ma'aikata, amma manyan ba za su iya fitowa su yi magana ba. Yanzu duba irin yadda aka kashe mutanen nan a Tudun Biri ɗin nan da jirgin sama, aka kurin aka sake musu bama-bamai aka hallakar da su. Ya kamata mu ji manyanmu sun fito sun yi zage-zage a jarida, sun yi fada, sun ce ba za mu yadda da wannan ba. Ku ne da ƙasar, amma ba za su yi ba. Sai dai a bar malamai a masallaci su yi ta yi, a ta yaɗawa, a bar 'yan kucaki su yi ta yi. Na kira wani babban soja na masa, na ce yanzu yalla bai kuna cikin gwamnatin nan ake wannan rashin mutuncin. Shi malam Allah dai saka muku da alkhairi, wallahi malam kuna ƙoƙari, wallahi malam al'amuran nan sun wuce yadda kake tsammani, wallahi malam ni ma na kira ogana ya ce kai dai ka bari kawai. Haka suka kare, ba za su iya magana ba. Amma ƙungiyar kan ana taɓa ɗaya a cikinsu sai ta karaɗe jaridun ƙasar nan da maganganu. Mutum ɗaya in aka kashe Kirista, ku duba lokacin da aka kashe Dibora.
Akwai kuma Na Jos kusan lokaci ɗaya da na Kaduna ne.
Dibora. Eh, ka duba na Jos ɗin nan da aka yi, kusan lokaci ɗaya aka yi kisan Jos ɗin nan da aka yi, wanda aka shi a Jos da wanda aka shi da na Kaduna.
Amma har daga Amerika an yi magana akan.
Amma tun daga Amerika sai da aka yi magana, saboda jinin arna shine jini. Amma mu nan manyan namu ba sa iya magana. Ku duba yadda ƙasar nan ta yi ta motsi akan mutum ɗaya da aka shi Dibora. Ku duba yadda aka sake wa mutane musulmi, duk musulmi ne gaba ɗaya a Tudun Birin nan, duk aka kashe su da jarirai da ƙanana da mata masu ciki, wasu gutsu-gutsu ake da su. Kun ji ana magana a ƙasashen duniya? Kun ji wani musulmi ɗan boko mai turanci yana magana?
Sarakuna ma mutum nawa ne suka yi magana, amma lokacin da aka kashe Debora, hatta a cikin malaman addini ma akwai wanda suka fito su ma suka ba a yi kaza, su aikata ayoyi da hadisai ana ta malkwashe malkwashe. Amma nan yanzu gashi an kashe musulmi, ba mu ji motsin su ba, sun yi shiru. Munafircin Najeriya kenan. Allah ya sauƙi wannan ƙasar, Allah dai sauƙi kawai, Allah sauƙi, Allah sauƙi. Dan haka abin da Ibn Qayyim yake bayani a nan, ana iya bawa kafiri taimako, a bashi dama ya ba da taimako idan a cikin abin da zai yi babu mabghudun lillahi a'zamu minhu, abin da yake zai fusatar da Allah mafi wanda ya fi shi girma. Wa hada min addaqqil mawadi' wa as'abiha wa ashaqqiha ala nufus, inji Ibn Qayyim. Yace waɗannan suna ce abubuwa masu zurfi masu wahala na ganewa akan musulmi, kuma gaskiya ne abin da Ibn Qayyim ya faɗa. ولذلك ضاق عنه من أصحابه من ضاق, wasu sun shiga kunci. Wa qala Umar ma qala, Umar ya faɗa abin da ya faɗa. Wa ajaba as-siddiq fiha bi jawabin nabi. Umar lokacin da aka yi magana aka yi sulhul Hudaybiyya, aka faɗi sharuɗa, kafirai suka ce kaza kaza kaza, suka kafa dokoki. Umar ya ga cewa kai an tsananta mana. Suka ce wa Muhammadu, dan su Muhammadu suke cewa, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamu ya fito ya zo cikinku ya gudo ya musulunta, ba mu yadda ba, dole sai kun dawo mana da shi. Annabi ya ce a rubuta ba komai. Idan ku kuma naku musulmi ya ballo daga cikinku ya zo cikinmu, to ba ku isa ku ce a dawo muku da shi ba. Annabi ya ce ba damuwa, ku rubuta. Bana ga Makkan nan kuna ganinta? Yace suka ce to bara ku shiga ba. Baɗi in za ku taho haka za ku taho empty, ba mu yadda ku ɗauko makami ba, sai dai kowa ya riƙe makamin da zai iya riƙewa akan dabbarsa. Annabi ya ce ba komai. Sharuɗa malam masu tsanani. Manzo Allah yana cewa ba komai. Umar da ya ga wannan abun sai ya koma gefe, ya ce kai kumbura, ya ce ya Rasulullah limanu daddaniya, ya ce ya manzan Allah, dan me za a ba mu kaskanci, dan me waɗannan kafiran za su suna kafa mana doka irin wannan na wulakanci, mu zo mu ɗauka. Annabi ya kalli Umar ya yi dariya. Umar ransa bai ɓaci ba, yana gefe, shi ya ci so yake a ce ba a yadda ba kuma sai an shiga Makka. Ka san Umar zuwa ya ce ya Rasulullahi ka ba mu wuri, wallahi za mu buɗe hanya. A ai maza kenan. Ya ce wallahi sai mun shiga. Ya ce ka ba mu dama kawai. Ya ce yanzu mun ɗauko dabbobinmu da matanmu da ‘ya'yanmu da waye, Makkan nan garinmu ne, kafiran nan su zo su ce wai ba za mu shiga ba bana, wai bana sun kansile ba za a yi umara ba bana, wai sai baɗi, mu da garinmu. Haba ya manzan Allah. Umar ya ce Allah cewa la tadkhulunna al Allah manzan Allah ya ce la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la taqafuna fa alima ma lam ta'lamu wa ja'ala min duni dhalika fathan qariba. Allah ya ce za ku shiga, amma ya ce bana za ku shiga ko baɗi za ku shiga insha Allah. Tunda Allah ya ce za ku shiga Umar, za a shiga, kuma kuna cikin aminci, ba kwa jin tsoron kowa. Za a zo lokacin da za ku shiga din. Ha, yanzu ba gashi muna shiga Makka da aikin hajji ba ma tsoron kowa ba. Akwai wani wanda ya ce tsare mana hanya ce ba za mu je ba. A cikin jirgi cikin aminci muke sauka. To a lokacin annabin ma an shiga. Shine sayyidina Abubakar yana kusa da Umar, sai ce da shi kai manzon Allah ne fa. Ka ji maganan manya. Kai manzon Allah ne fa. Ka san me yake nufi? Kai Allah ne fa ya ce eh an yadda. Kai wa ma yantiqu anil hawa ne fa in huwa illa wahyun yuha fa allamahu shadidul quwa. Ji magana Abubakar kawai cewa kai manzon Allah ne fa, ya gama zancen. Abubakar ya ce ya Rasulullah, duk abin da ka faɗa mun aminta mun yadda, aje kawai. Umar kuma ce to ya za a yi, annabi ya riga ya faɗa shikenan kawai. Shi ma Aliyu da aka zo rubuta takardar, ai suka ce da Aliyu ya rubuta sallallahu alaihi wasallam, dan sallallahu alaihi wasallam da suke rubuta, wallahi kafirai suka ce a goge, a goge. Yace ba zan goge ba. A'a, ana rubuta takarda ne fa ta understanding, memorandum of understanding, Takarda ta fahimtar juna da waye. Yace ni zan goge, ni zan sa hannuna an goge Rasulullah, ni ba zan goge ba. Annabi ya ce kaga Aliyu ka goge. Sai Aliyu ya ce wa manzo Allah, yanzu ya Rasulullah ni in goge sunanka sallallahu alaihi wasallam? Ni ji yake in ya goge kamar bai yadda annabin annabi ba ne. Annabi ya ce ina wurin? Aliyu ya ce ga wurin. Sai kama hannun annabi ya dora mai, annabi ya goge da hannun shi. To irin waɗannan abubuwa da ake faɗa a yi kaza kar a yi kaza da kafirai suna da wahala. To amma duk abin da wahayi ya ce sai an yi, wannan babu laifi sai a yi, saboda me? Allah ne ya faɗa, shi ne wanda ya san aƙibatul umur. Malam sau da yawa ko za ku zo ku shirya abu ga abin da kuke so, ga abin da kuke so, shi kuma Allah yana nasa shirin. Sai dai ku haƙura ku bi na Allah. Kuma wallahi duk abin da Allah ya tsara malam ka ɗauka shi ne daidai a gare ka kai. Matuƙar ka yi addu'a ka roƙi Allah ko ka ga Allah bai baka abin da kake so ba ko, kawai ka ce ya Allah wannan Allah ka sa wani abu ya zama alheri a gare ni. Kuma in Allah ya so yadda ba da jimawa ba, ba da daɗewa ba, sai ka ga wannan alherin da Allah yake nufin ka da shi. Kar ka damu. Kana jiran matarka ta haifa maka ɗa namiji, sai ta haifo maka sulluɓeɓɓiya 'yar yarinya sunanta Kande. Kar ka damu, kar ka damu. Ka shirya business ɗinka, ka auna za ka samu miliyan kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai ta zo ta ƙare maka da ƙyar ma uwar kuɗi ta fito, da ƙyar aka samu sallaman yara, ba komai. Ka ce haka Allah ya ga dama, muna jira gobe ba mu. Musulmi kenan, ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khair. Abun mamaki ga lamarin mumini, duk wani al'amari na mumini alheri ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In asabatu sarra, in abun farin ciki da daɗi ya samu mumini, shakara, sai ya ce na gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, fa kana khairan lahu. Wa in asabatu darra, idan cuta, abun bacin rai, abun damuwa ya samu mumini, sabara, sai ya haƙuri. Walaysa dhalika illa lil mu'min, ba mai samu wannan ɗabi'a in ba mumini ba. Da aka kai haƙuri akan duk abin da ya same ka na alkhairi ko na shari. Kuna tare da ni? Wa ajaba as-siddiq fiha bi jawabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa hada yadullu ala annahu afdalus sahaba. Abubakar Siddiq ya ba da amsa da irin amsan da manzon Allah ya bayar. Wannan yana nuna mana cewa sayyidina Abubakar shine afdalus sahaba, wa akmaluhum wa a'rafuhum billahi wa rasulihi wa dini. Shi yafi su falala, shi yafi su cika, shine yafi su sanin Allah da manzon Allah da addinin Allah. Wa ashadduhum murafaqatan lahu, kuma shi yafi kusanci da murafaqa, kusanci da tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika lam yas'al Umar illa an-nabi was-siddiq khasatan duna sa'iri ashabi. Kisa Umar bai tambaye kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma as-siddiq, banda sauran sahabbai, su kaɗai suka yi jayayyan kuma zancen ya mutu. Wa minha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam adala zata al-yamin ila al-hudaybiyah. A cikin isar annabi da ya zo ya kauce yayi ɓangaren dama yayi Hudaybiyah. Imam Shafi ya ce ba'daha min al-hilli, ita Hudaybiyah wani ɓangaren ta ba harami ba ne, shine hilli. Wa ba'daha min al-harami, wani ɓangaren ta kuma haram ne. Wannan yana nuna cewa annabi ya karkata wajen ɓangaren haramin kenan. Wa rawa Ahmad fi hadhihi al-qissati annahu kana sallallahu alaihi wasallam yusalli fil harami wa huwa muttaribun fil hilli. Manzon Allah yana yin sallah a cikin harami ne, da ya zo zai sallah sai ya zaɓi wurin da yake harami ne, saboda yin sallah a harami kaga ba daidai ba ne da wurin da yake hilli ne ba harami ba. Yanzu munan Najeriya hilli ne, Nijar ma hilli ne, kamar ma idan duk ba harami ba ne, duk wurin boundaries din harami sananne ne. Ina fata ana fahimta. Yana kaiwa ya komo, shine muttarib, ya je ya dawo. Wa fihi kadalalati ala anna al-mudha'afa muta'alliqa bi jami'il harami la takhussu bil masjidi. Ibn al-Qayyim ya kawo magana da wasu malamai suke cewa da Allah da Annabi ya ce duk wanda ya salla a harami yana da lada 100,000. Ha? Yanzu wanda ya sallar isha'i yau a harami yana da lada 100,000, falala daraja 100,000. Wanda ya yi a Madina 1,000, wanda ya yi a Baitul Maqdis 500. Wanda yayi a sauran wurare wanda ba wannan ba yana da ladansa 27 ko da biyar in jam'i yayi. Tayyib. To shin haram ɗin nan ana nufin iya ginin masallaci ne da kewayen harabarsa? Ko iya boundaries, iya wurin da annabi ya shata, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisi tsakanin unguwa kaza zuwa kaza duk cikin harami ne. Shin wanda ya salla a cikin ƙoƙuwar masallaci da haraba shine yake da ladan wannan 100,000 kuma za a ce ya yi sallah a haram? Ko kuwa wanda ya yi a duk filin haramin Makka, ko da a wajen masallaci ne, ko da a unguwanni ne waɗanda ba a cikin harami, sorry, ba a ginin masallacin harami suke ba? Malamai sun ƙara wa juna sani. Wasu suka ce duk gurin da yake harami ne, ko da ba ginin masallaci ba ne, ko masallacin unguwa ne, in dai a cikin boundary ɗin haram yake, ha, to yana da wannan lada. Shine nan Ibn al-Qayyim yake cewa tunda aka ga annabi a Hudaybiya adala zatal yamin, ya dan karkata yayi dama, kuma bincike ya tabbatar da shi Hudaybiya din ba duka ne take cikin harami ba, ba'dha fil hilli wa ba'dha fil haram, wani ɓangare a cikin hilli yake, wani ɓangare a cikin harami ne. Kenan annabi ya zabi ɓangaren harami yayi ibada a ciki, bai yadda yayi ibada a inda ba harami ba. To ai kaga wannan Hudaybiyan ai ba ginin masallacin harami ba ne. To wannan yana nuna ashe falalar yin sallah a duk iya kewayen haramin ne, duk wurin da aka ce harami ne ko da ba masallaci ba ne. Wannan kauli ne. Wasu kuma suka ce a'a, wannan dai masallaci da Qur'ani ya magana da manzon Allah ya salla a ciki shine in ka taka ka je wurin kai sallah shine kake da cikakken lada ɗarin nan. Amma sun yadda cewa can wurin ma harami ne, yana da hukuncin harami, unguwannin da suke kewaye da masallacin shi ɗin ma haramin ne, amma falalan ladan sallah sai a masallaci. Haka suka ce. Me dalili? Suka ce ai annabi ya ce salatun fi masjidil harami. Na'am. Da annabi ya zo maganar ladan cewa yin sallah ɗaya a cikin masallaci sai ce almasjidul haram. A'a, tunda annabi ya ambaci masallaci kenan yana nuna me? Ana samun ladan sallar a harami 100,000 ɗin nan ne in a cikin ƙoƙuwar masallaci ne ko haraba. Ina fatan kuna fahimta. To sai malam yake cewa wa anna qawluhu salatun fil masjidil harami ka qawli fala taqrabu fala yaqrabu al masjidal haram. Da Allah ya magana cikin suratul Tauba, kafirai kar su kusanci masjidil haram. To ai kaga matsalar ita ce yanzu Allah ya ce fala yaqrabu al masjidal haram ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan, har zuwa ƙarshe. Suka ce ai ba yana nufin masallaci ba, ana nufin kar kafiri ya dai shiga boundary na haram. Shi sa kafiri baya shiga cikin Makka, kokowar Makka, dan cikin harami ne, sai dai ya bi gefe hanyar Jidda, hanyar Madina can. To tunda Allah ya ce fala yaqrabul masjidal haram, kuma aka yadda ba wai ana nufin halal ne kafiri ya zo hotel ɗin kusa da harami ba, halal ne ya zo unguwar kusa da harami ba, saboda ainan ma duk harami ne. To ku duk wanda ya zo ya sallah a wani wuri ko da ba a cikin masallacin harami ba, to yana da hukuncin ya yi sallah, yana da wannan ladan. Wannan ita ce hujjar da waɗancan malaman suka ainihin bayar. Suka ce gashi Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Sarki ya tabbata ga Ubangiji da yi Isra'i tafiyar dare da bawansa cikin dare daga masallaci mai alfarma. A'a, Zuwa masallacin Al-Aqsa. Da aka bincika a tarihi malam, sai aka ga ashe Isra'in da Mi'rajin da mala'ika Jibrilu ya zo yayi da Annabi ba daga cikin masallaci ba ne, daga gidan Ummu Haram ne. Kuma Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Wato wannan hujjar ta su tana da ƙarfi, amma kuma an ba da amsa da yawa akan ta, babu lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuban harshe ina neman Allah iya fi mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la